Masu kallo, barkamu da shigowa cikin wannan shiri, inda a yau za mu duba kan gawurtaccen shirin nan da yake zuwa na zango-zango mai taken Daɗin Kowa. Sunana Aminu Sharif. A wannan mako za mu duba kan kashi na 45 wanda Malam Nura Ahmad ya rubuta wannan labari, haka zalika kuma Adam M. Adam ya ba da umarni. A kashin farko za mu je ɗan tsakure mu ga yadda shirin ya kasance, kana daga bisani za mu zo mu tattauna da ɗaya daga cikin waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin wannan kashi na 40 na shirin Daɗin Kowa. Mu je zuwa shirin.
Daɗin Kowa. Sabon salo.
In za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai ta ka ja maka.
Labari. Kamar yadda Hansatu ta saba takalar Baraka, haka ta zo a kan ta bata mukulli ta ɗebo kayanta, yayin da Baraka ta bi umarnin mijinta cewar kar ta bayar da mukullin. Sakamakon hakan ne Hansatu da ƙawarta Kyauta suka kama Baraka da kokawa har Barakan ta mamake su da taɓarya suka bar gidan.
Gaskiya dokin ƙarfe, maƙaryaci ba zai hau ba.
Haka munafiki ba zai hau ba, ko ya hau sai an ɓaro da shi ƙasa. In ban da tsohon munafunci, sai ya za a ɗauki wani kwaɗon a garkame mun ƙofa bacin da an san zan zo na kwaɗe bi kayana.
To tsohon munafurci ya wuce na ƙulla makirci da boka saboda ya sirranta ya ɓoye cikin koko, to asiri dai ya tonu. Kuma sai ki je ki nemi wanda ya rufe miki ƙofa.
Ta lalla malama, ke ce ban badarin ai mu kawai ki ba mu mukulli kin ji.
Na fice ki bani guri kawai na buge kwaɗon nan na kwashi kayana.
Lallai ma kuwa. Ai fa idan har kika ga na bar ki kin kwashi wani abu a gidan nan, to ki tabbata oda ce ta fito daga bakin soja.
Matar soja.
Ras kuwa.
Ke. Wai, me muke jira da ƴar wannan da bata fi mu sata a bakin mai da ruwa ba?
Ta sauke min kafaɗa.
Mai kula da sauti da mai ɗaukar hoto sun yi sakaci, inda suka bar na'urar ɗaukar sauti ta ringa leƙowa a yayin da Delu ta fita yin bara. Murya tana yin kusa-kusa idan aka nuno wide shot, wato babban hoto, wanda muryar ta hau ne da medium shot, wato matsakaicin hoto.
Da girman ku sai cece ku ce kuke yi? Ai wannan bai dace ba. In an girma fa a san an girma. Yanzu waccan yarinyar da take kallon ku kuna ji wannan abun, ku ce mata me?
Ai wannan da kike ji da gani, babu ruwansa da koma waye yake guri. Duk abin da ya fito daga bakinsa, faɗa yake yi kawai. Kai ka ce wanda ba a yi masa farsar bakin shi ba.
Kakayya, kakayya, kakayya. Bacogala! Yanzu ke tsakaninki da Allah ni mijinki kike ci masa mutunci akan gwadabe har da faɗa min miyagun miyagun maganganu, ye?
Shirin ya nuna mahimmancin yin katin shaidar ƙasa, wacce wannan ma hanya ce ta tunatarwa ga waɗanda ba su yi ba.
Gashi. Yayi, na gani. Kai ka iya tafiyanka.
To, na gode.
Eh, je ka kawai.
Na gode, yallaɓai. Na gode.
Ah, kai kuma miƙo naka in gani.
Ni kan bani da wani ID card.
Ka gani? Ai dama da ganin kura ta ci akuya. Kai da kake da ruwan masu laifi, kuma kai da kake magana a baka zaka ba da cin hanci ko?
A yayin da shi kuma Malam Kabiru ya hana Alawiya kuɗin sayan ragowar kayan ɗakinta. Delu kuma take fita yin bara ba tare da izinin mijinta ba.
Alƙur'an kya kasa magana, alƙur'an kya kasa magana. Ye? Duba ce ta zo ta tungulta ni, ye? Ta ja man wannan sagegeduwar. Ta hana ni zuwa baran nan, ye? Ba ita bace da kafirin karambani, a ita wai Kandala da Bintalo sai sun yi karatu. To yanzu abin da kika shuka na zuwa wannan makarantar, to yanzu fa ya tsiro, girbi ya zo, sai ki girbi abin da kika shuka, Alawiya.
To kai duk hanyoyin garin nan ka rasa inda zaka bi sai ta gurin da masu aikata laifi suke yin dandazo. To mu wannan akan aikin mu muke, ka gane? Ba mamaki ba ta ɓangaren ku za mu iya samun wasu bayanan.
Ni ma kam aiki na fito zan tafi ranka yallaɓai. Da za a samu dai a tantance mai laifi da mara laifi, yallaɓai, ai da yafi.
Yallaɓai, ni ma abin da na gani kenan, da za a dan samu ko dan wani abu ne kaga da an dan bayar.
Kai da malam tsaya. Mu ba ma yin irin wannan harƙallar, mu muna yin aikin mu ne akan ka'ida.
Ok, na fahimci ku ne irin ɓata garin mutanen nan da suke gurɓata ma'aikata ta wajen ba su cin hanci ko?
A'a, ba haka ba ne kai daɗe, ai abin da na ga ake yi kenan.
To mu ba ma yin irin wannan. Kuma idan baka daina irin wannan magana ba za ka jawo kanka babban laifin da za ka kare a wajen kotu.
Dembaro, ka yi cata ne na ganka da wannan mutum mai sanda?
Kada Allah gafara ce mana shiru sha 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 kawai. Shi ka tafiya ka.
Aba Dembaro. Daga kawa na gan ku ina son ba shi haƙuri.
Kai malam.
Shine kuma kai ka abin ya je mai bala'i.
Malam, wuce ka tafi. Ki tafiyar ka. Idan ba haka ba kuma zan sa yanzu aka ka station a ajiye ka.
To shi kenan, ka haƙuri. Amma ka ce ni ba barawo ba ko ban ya cata ba, ina aikin gwamnati.
Na gaya ma ka bar nan kuma kan na ƙara ji ka ce mai ɓarawo.
To shi Jen tafi amma da Allah ya labe.
Ka ji ko?
Ko ja ka feda ma abin da Dembaro ya sata ko?
Idan matambayi yayi.
Shin mai rubutawa ya manta da samarin zamanin yanzu ba za su iya tserewa ba a lokacin da ɗan sanda guda ɗaya ya kama mutane har guda huɗu a cikin gari da ƙafa ba tare da wani a cikinsu ya gudu ba? Kuma a ce ɗan sanda guda ɗaya shi zai taho kaman ɓata gari?
Ka gani? Ai dama da ganin kura ta ci akuya. Kai da kake da ruwan masu laifi kuma kai da kake magana a baka zaka ba da cin hanci ko? Shikenan. Koma can gurin. Koma can kai matso nan.
Yawwa.
Rike shi. Kai ina naka ID card din?
To ni ko nake da ID card ɗin labai.
In gani, in gani. To sa hannu ka ɗauko. Kai ba ma sa rainin hankali. A'a, ba haka ba ne. Ai wannan yana nuna mana cewa yana da sana'a, ba zaman banza yake yi ba. Kaga, mayar da kayanka.
To yalla.
Eh, kai ma ka yi tafiyarka.
To godiya nake yallaɓai.
Eh, je ka.
To godiya nake.
Maza a je a ci gaba da aiki.
Shirin ya tafi da taurari guda huɗu.
Idan mun je can sai ka fitar da kanka.
Masu kallo, barkanmu da dawowa. Shirin Daɗin Kowa kenan kashi na 40. A tare da ni a cikin wannan zaure za mu tattauna da marubucin wannan shiri, wato Nura Ahmad. Ma Nura, barka da zuwa.
Yau barka dai.
Masha Allahu.
Masha Allah.
A wannan tsari kuma mun faɗo kan Daɗin Kowa kashi na 45.
Masha Allah, na'am.
Wani irin saƙo shi shirin Daɗin Kowa yake ɗauke da shi a dunƙule gabaki ɗaya cikin daƙiƙa 60?
To, shirin Daɗin Kowa musamman sabon salo yana ɗauke da wato matsalar almajirci. Yadda za ka ga ana kawo almajirai, iyaye ba su damu da kulawa da ya yaran nan suke ba. Wato za a yi watsi da su, za a bar ɗawainiyar akan malami.
Almajirci dai, matsalar almajirci.
Matsalar almajirci.
Mun ji ɗaya.
Yawwa. Sannan kuma akwai na biyu, matsalar ilimin ko kuma muhimmancin ilimin 'ya'ya mata.
Muhimmancin ilimin 'ya'ya mata.
Very good. Sannan kuma na uku, wato yawan aurace-aurace ba tare da an shirya masa ba da illolin yawan sake-sake.
To, yawan aure saki da rashin shirya ma aure.
Yawwa, da rashin shirya ma aure.
Mun ji uku.
Yawwa. To waɗannan su ne ainihin jigogin abubuwan da muke abun nan.
Jigogi ne ko kuma su kaɗai su ne saƙon da kuke so ku aika a shirin Daɗin Kowa sabon salo?
Yanzu ba su ne manyan saƙonni kenan. Sai kuma shirin Ƙwarai kuwa.
Suna da ƙanana kenan da suka yi rassa? Aƙalla za su kai kaman guda nawa?
Halayya ce ta zamantakewa kurum wannan. Ita ce a dunƙule za a taɓo wannan a taɓo wancan.
Ba adadi kenan.
Yawwa.
Komai taɓa kuke.
Eh, mukan tattaɓa ko ina inda ya sauwaƙa.
Kuna ganin abin ku ba zai ba ku inda ba ku san inda za ku je ba ku ce komai za ku taɓa, ba za ku iya ƙayyade ku ce iya kaza nan ne abin ɗin ba?
A'a, jigon zamantakewa, zamantakewar iyali da kuma zamantakewar jinsi da jinsi ko kuma a misali zamantakewar wato ƙabilu inda za a taru a zama ɗaya. Duk har yanzu muna tare da waƴannan a ɗauko al'amura na irin wannan zamantakewa.
To mu dawo dai kashi na 45 ɗin.
Masha Allah.
Menene muhimmin saƙon da ake so a aika a wannan kashi, kuma menene taken shirinsa shi?
Babban saƙon shine matsalar almajircin nan. Shine muhimmin babban saƙo da ake so a A cikin kashi na 45.
A cikin kashi na 40. Me aka nuna?
An san Malam na Ta'ala ɗaya daga cikin abubuwan da yake aiwatarwa wato rashin kula da yaransa da kuma rashin sanin wace hanya ce tafi dacewa duk da cewa baya kula da su, wace hanya ce kuma yafi dacewa ya ladabtar da yaran, shi ma bai santa ba. So ana nuna irin waɗannan Illolin na rashin kula da yaran da shi kuma ɓangaren sa rashin sanin irin matakan da ya kamata a ce ya ɗauka.
A ina da ina kenan aka nuna? Ina jin gaba ɗaya a shirin kakab ba inda aka nuno fitowar Malam na Ta'ala da almajircinsa.
Ok, oh, ok, na ɗauka general shirin abin nan kake faɗa cewa
Shi wannan da kashi na 45 ɗin da kai magana.
Mun yi magana akan wato ainihin corruption, akwai ɗan corruption a ciki.
Daidai wace fitowa kenan, wani guri?
Misali, a inda 'yan sanda suka kamo mutane. Yawwa. Akwai wani wanda ya nemi ya bayar. Kuma an nuna wannan ɗan sanda wanda ya ƙi karɓar cin hanci a matsayin ɗan sanda na kirki wanda bai ba da damar a ci hanci. So a wannan an nuna wata matsala ta corruption a nan wajen.
To, cin hanci da rashawa.
Cin hanci da rashawa.
To, mun ji ɗaya ga ta nan wanda suke ƙoƙarin su tattauna.
Yawwa.
Sulhu aka ce yana nema a gurin. Ya nemi ya ɗan ba da wani abu ne tukunna?
Akwai shi wanda ya ce a yi sulhu. Ai akwai sulhun da yake nufi. Shi sulhun don ya ba da cin hanci a bar shi tafi inda zai tafi.
To, bayan wannan sai wacce?
Shi ne yake neman Sai matsalar zamantakewa ta aure tsakanin Baraka da kishiyarta, wanda dama can an jajjawo labari, an ga yadda ta kasance har Malam Musa ya sallami matarsa, ita kuma da za ta zo ta ɗebi kaya. Nan ma akwai zamantakewa, akwai abin ɗin kishiya da kishiya wanda aka nuna a wannan ɓangare. Da kuma mace da take bin umarnin Yawwa, ita mata akwai umarnin da mijinta ya bata wadda ta dage a kai, wanda ita kuma kishiya da ta zo ɗiban kayan ta nemi sai ta nuna ƙarfin ikonta saboda kayanta ne.
Menene abin nan ɗin kishiya da kishiya?
So wannan mata an nuna mai biyayya ce ga mijinta, ga kuma abin da ta tsaya a kai kan maganar mijinta.
Akwai inda ake magana cewa mai rubutawa ya manta da samarin yanzu ba za su iya tserewa ba lokacin da 'yan sanda guda ya kama mutane har huɗu a cikin gari da ƙafa ba tare da wani a cikinsu ya gudu ba. Ka rubuta cewa ɗan sanda ɗaya ga yara da yawa kuma amma gabaki ɗaya a ce wai ba wanda ya iya tserewa a cikinsu.
Very good. Idan kai magana 'yan sanda da kama masu laifi, ya danganta da laifin wani iri ne.
To.
Su waye suka aikata laifin. To ta wannan information ɗin ɗan sanda zai amfani da shi ya ga yadda zai tunkari wurin. Misali nake kama.
Ina jin ka.
Da yake nan. Wayannan idan ka duba yanayin waɗanda aka kamo, yanayin waɗanda aka shi ɗan sanda ya to da su. Duk da ya ce ɗan sanda ɗaya, ba ɗan sanda ɗaya ba ne. Ɗan sanda ɗaya ne da mai farin kaya ɗaya suka kawo mutane uku. Yawwa. So 'yan sandan biyu ne, ɗaya farin kaya ne da shi. Kuma akwai yadda aka nuna cewa shi ɗan sanda ne mai farin kayan. Ko da shi ga ɗan kallo don ya sani, ya san cewa wannan mai farin kayan ɗan sanda ne. Akwai magana da yi. Wani nuna cewa ɗan sanda ne. So 'yan sanda ne guda biyu suka kawo mutum uku. Kuma duk waɗannan mutane ukun idan za ka saurari bayanansu za su nuna maka they are passers by, wato mutane da suka zo wucewa a inda ake zargin an aikata laifin da aka kai wa 'yan sanda rahoto, wanda ba a bayyana kowane irin laifi ba ne. Amma yanayin mutanen da aka kama za ka iya fuskantar wani irin laifi ne. Tunda kana kallon su ka san ba 'yan ganye ba ne, ba 'yan shaye-shaye ba ne, ba su ɗaukan makamai ba ne. Saboda haka shi yasa 'yan sanda za ga sun zo kamar da gani a simple, ma'ana cikin shiga ba ta yadda za a kama a ce misali a ce in fashi da makami ne, kan za a zo da motoci da mutane da makamai su 'yan sanda yadda za su ritsa. So yadda yanayin mutanen da aka kama, ka san cewa kes ɗin dole na wani ba dai masu wato sare-sare ne ko abin nan ba. Misali akwai ɗaya daga cikin prominent, wato sananne daga cikin 'yan wasan Daɗin Kowa, misali a Ɗan Bayero wanda ya wuce aiki zai tafi, aka zo a kama da shi don saboda a samu information da 'yan sanda suke nema. Ɗan Bayero ma'aikaci ne a lokacin da yake ba tare da ID card.
Menene fa'idar lokacin da matan suka zo ɗaukan kaya a gidan shi soja, kuka jefo mutum katsam ya faɗa cikin gidan ba tare da sallama ko gaira ba dalili, ko kuma ta ya aka yi ma dai ya samu kansa a cikin gidan aure?
Wa kenan?
Shi wanda izo ya raba su Adama da ita wannan Kawu Bala.
Kawu Bala kenan. Kawu Bala ya saba shigowa gidan.
Kai tsaye haka?
A'a, tsaya bana. Ai na kai ka.
A zaune muke ai, eh.
Kawu Bala ya saba zuwa gidan. A lokacin da ya shigo kafin ya sallama ne abin da ya same shi ya same shi. Yana kunno kai tare da abun nan sannan abin da ya same shi ya same shi. Kawu Bala, Kawu Bala, Kawu Bala nake gaya maka shigowa yayi akan maganar dama shi abin da yake kawo shi gidan Badar ne yake kawo shi gidan.
Kamar me?
Saboda me? Saboda gogoji babarsa da babar
Ina kuka nuna cewa zai shigo? Kawai an fara dai suna ganin su kawai aka gan shi ya faɗo. Ba a san daga inda ya faɗo ba.
Ba a'a, su 'yan kallo sun san daga inda ya faɗo.
To shikenan.
Zuwa yayi gidan.
To shikenan. Masu kallo, kun ji yanda al'amuran suka kasance. Za mu je hutu, da zarar mun dawo za mu ɗora inda muke duba kan wannan shiri na 45 a cikin shirin Daɗin Kowa wanda ake gabatarwa.
Masu kallo, barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri na sharhin fina-finai, inda muke duba akan gawurtaccen shiri da yake zuwa na zango-zango mai taken Daɗin Kowa. Muna duba akan kashi na 45, inda kafin mu tafi hutu muka duba ga wanda ya rubuta wannan labari, Nura Ahmad. A yanzu kuma za mu tattauna da wanda ya ba da umarnin wannan shiri, Adam M. Adam. Darakta, barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Masha Allahu. Alhamdulillah. Darakta, ko za ka iya duba mana menene gashi abin na'urar ɗaukan magana, ka ganta nan a sama tana fitowa. Ka ganta?
Na gani.
Garin yaya haka?
To, kaman yadda ka sani, shi abin da ka fara faɗa shiri ne mai zango-zango. To wani sa'in gaskiya mafi akasari ina location ba ni nake preview ba. Akwai shugaban sashen, shi yake preview.
Ina zuwa.
Ina jin ka.
Kai kake zuwa ka ɗauko aiki. Ce ga irin shot ɗin da za a ɗaukan maka. Daga nan sai ku yi sallama da aikinka.
Ba haka ba. Ba haka nake nufi ba.
To ai, to ya kake nufi? Ka ce wani darakta ne, shugaban shashi, shi yake zuwa ya kalla.
Yauwa. Ba shi yake zuwa ba. Ai baka bari na dire ba.
Diretu.
Na ce wani sa'in ka dinga sauraron kalmomin da nake faɗa.
Yanzu ina magana akan kashi na 45.
Yauwa to.
Kai ka duba ko ba kai ka duba ba?
Ba ni na duba ba.
Shi i duba.
Eh.
To ya aka yi duba ɗaya dubansa shine duba wanda kuma in an samu kuskure an samu, in ba abin nan ba shine.
A'a, ba haka ba ne.
To ya abin yake?
Yauwa. Lokacin da ya duba, ya yi preview, ya gani, aka tura, lokacin da aka tura an riga an tura, lokaci ya ƙure bayan mun zauna mun yi preview muna da yawa.
An yi turawar da ba za a iya janyo shi ba.
Ba za a iya dawo da shi ba.
To.
Saboda ya riga ya tafi on air.
Ya tafi.
Yauwa to shi.
Yana kan mutane suna kallo.
Yauwa, ya riga ya tafi on air inda ake haskawa gaba ɗaya a tauraron ɗan adam duk duniya ake gani. To an riga an tura shi wancan sashen, shi ya sa aka samu.
Kai baka gani ba, shi bai gani ba, mai haɗa hoto
A shi ya gani. Ya za ka ce bai gani ba? Ya gani na ce ma.
amma ya bar shi ya tafi?
To ai wani sa'in ba komai ɗan adam zai gani 100% ba. Haka yake.
To ai shi ya gani amma saboda sakaci ya bar shi ya tafi.
A'a, ba haka ba ne.
A'a, sakaci ne.
Ba sakaci ba ne, kuskure ne.
To akwai maganar Kawu Bala. An gan shi kwatsam lokacin da suke rigimar karɓan kaya ya shigo cikin gida ba gaira ba dalili, ba sallama ba komai, gidan aure ya faɗa yana ƙoƙarin kuma ya ce zai yi rabo. Me ya faru haka? Ya aka yi haka? Ko ba gidan musulunci ba ne?
A gidan musulunci ne saboda akwai Baraka.
To ya aka yi, ya aka yi Kawu Bala, ya aka yi Kawu Bala ya faɗo haka? Shi ba a nuna dai a hanya ma ya ji wata hayaniya da ta ja hankalinsa ya faɗo cikin gidan ba.
Kamar yadda marubucin ya gaya maka, ya yi yunƙurin yin magana, wannan abin ya faru da shi saboda daga shigarsa abin ya faru da shi.
Eh. Ba a gan shi kamata ya yi tunda shi marubuci zai nuna ko ya kamata labari izo da shi a ji ana hayaniya a cikin gida. Ya ɗau hankali wanda yake giftawa daga waje iji. Wanda yake kuma muharramin gidan ne to shi ne zai iya giftawa ya faɗa. To amma shi ba a gani ba, ba a ji yaya wajen take ba. Hayaniyar tasu ana ji daga waje ko ba a ji duk ba a sani ba. Amma mu dai a cikin gida 'yan kallo muna gani dai ana hayaniya. Kawai sai kuma muka ga mutum ya faɗo kamar daga sama.
Shi ma ya ji hayaniyar wannan.
Kun nuna shi ta ina kuka nuna shi ya ji daga waje?
Ai shi fim ba komai da komai ake, in ka ce fim komai da komai za ka nuna.
Ai kamata ya abin to ai abin da ya janyo shi shi ya kamata ya ji, ko kuma a kashi na baya kun nuna cewa ya yi yunƙurin zai taho nan gidan. To ya aka yi kawai ya
Ai kaman ka ƙi bari na ne maka bayani.
yi bayani.
Shi fim in ka ce komai da komai za ka nuna sai ka yi awa 10 ma ba ka nuna komai ba.
Mm. To mun ji.
Yauwa.
Mm.
Hayaniyar da ya ji a waje ba dole sai an nuno shi ya saurari hayaniyar ba.
Yanzu ya aka yi samu labarin ana hayaniya a nan?
A'a, to ai ba shi da hijabi da gidan ba don komai ba saboda Kawu Bala ɗan gida ne.
To.
Yauwa, ya yi yunƙur wannan hayaniyar da ya ji a waje ya yi yunƙurin ya shigo, yana shigowa wannan abin ya faru da shi.
Mm. To akwai maganar da ake cewa murya ta yi ƙasa-ƙasa inda aka nuno wani hoto mai faɗi a lokacin da su Delu suke fitowa yin bara.
Kamar ka ga shot ɗin nan kenan da za a iya cewa wanda aka samu wannan tattaunawa da suke a tsakani, akwai murya da ta yi ƙasa ƙasa. Wancan ka ga bututun ɗaukan muryar ne ya fito ƙwaro ƙwaro.
Murya wace ce ta yi ƙasa a gurin?
Muryar su Delu a gurin.
Gaba ɗayansu ko kuma ita kaɗai?
Ita muryar Delu dai aka ce dai ta yi ƙasa.
In ka duba shot ɗin ka gani, ai ba a kusa muka ɗauka ba. Wannan shi ake cewa medium shot. To, wala Allah muryar da ta yi amfani da ita a lokacin ita ce bata gamsar da mutane ba, wataƙila za su yi tunanin muryar ta yi ƙasa. Saboda ita ai ba kullum take cikin taratsi ba. Duk da ita ma 'yar masifa ce, 'yar bala'i ce, ba koyaushe take ɗaga muryarta ba.
To, kana ganin daidai ne kenan?
A daidai ne haka.
Kai ta yi maka muryar? A'a, a wani lokacin za ga ai sukan hau ko su sauka.
A ta mun. Yawwa, to ai shine na gaya maka.
A matsayinku kuma na masu ba da umarni, idan har ka ji muryar ko ba ka sa abin kunnen ne kai?
Sawa kai.
To baka ji bambancin cewa aman ya yi ƙasa ko kuma ya hau ba a lokacin?
A'a, ai kamar na gaya maka na ce kai ma yanzu ai ka riga ka faɗi amsar, ka ce wani sa'in muryar ta hau ta sauka.
Eh.
Ai ɗan adam ba koyaushe za a ji muryarsa a sama ba, kuma ba koyaushe za a ji muryarsa.
A'a, ba wai na magana halitta ba, kai a haka kake so ko a gurin shine ai in magana ne sai a bawa mai wannan ƙorafi ansar.
A'a, shi tsarin aikin da tsarin hoton haka yake ya zo da shi.
Eh. Haka ya kamata a bayar.
Eh, haka ya kamata.
To, a matsayinka na shi wanda ya ba da umarnin wannan shiri, kana ganin tauraro nawa shirin ya cancanta ya samu shi wannan fitowa?
9.
9.
Ƙwarai kuwa.
Saboda me babban dalilin ka na ganin ka ga dai saƙo ɗaya dai ka fito da shi a ciki. Yanda kamar yadda marubuci ya faɗa ya ce ana maganar cin hanci da rashawa, wanda kuma mun ga akwai ɗan saƙonni da dama. Amma kuma cin hanci da rashawan da sauran abubuwan da ya faɗa, musamman na almajircin da ya ce ma a kai aka gina shirin, mu ban ma ga malam na ta'alan gaba ɗaya ba.
A shi ai abin da ya sa ya faɗa maka na ta'ala ya ɗauka gaba ɗaya a dunƙule kake tambaya, shi yasa ya ce maka na ta'ala.
A'a, ai a dunƙulen ya lissafo mana wasu abubuwa kusan guda uku a baya wanda ya ce su ne. Da muka gama muka ce to wannan kashi na 45 wanne ne aka rungumo aka taho da shi? Shi ne yake magana na ta'ala. Ni akwai shakku ma anya ko shi ne ya rubutun?
Shi yayi.
Shi yayi?
Sosai ma kuwa.
To ko suɓuce mai al'amarin yayi ne tunda abun yana da yawa.
A'a, a'a, ba haka ba ne. Ka san in ka yi rubutu yau, sannan wani satin ka yi rubutu, wani satin ka yi rubutu.
Eh. Eh.
Ai ba komai ƙwaƙwalwarka za ta riƙe abin da ka yi sati 10 ka dawo da shi ka da wannan tunanin.
Kamar yadda kai ma in ka ɗauko shot in ka duba ba ka dubawa.
Saboda rubutu tunani ne.
Shi wanda darakta i duba, shugaba i duba, kai ma lokacin a duba.
Ya bana dubawa? Ya bana dubawa?
Eh.
Dubawa kai.
To daga 10 zuwa 1 tauraro nawa za ka bayar?
Eh. 9.
9. Shirin ya ba shi tauraro 4.
To godiya muke.
Muna godiya. Masu kallo, nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa, inda za ku iya duba kan wannan shiri ko wanda ya shige a zaurukanmu na sada zumunci ko kuma tashar mu ta YouTube. Ko kuma kai tsaye ka tafi handle ɗina a Instagram ko a Twitter a AA Sharif, ko kuma na shi mai ba da umarni. A madadin waɗanda suka taimaka nake cewa ma haɗa mako na gaba insha Allahu. Ma'assalam.